Assalamu alaikum masu sauraron mu. To masu sauraro, har ila yau dai kuna tare da mu a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu mai taken Shafa Labari TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu kuma na daban mai suna Dama a ce, mallakar Slimzy. Ku ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga jin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce, babi na farko. Cikin tsananin tashin hankali yake biye da nurses ɗin da suke gungura keken da yake ɗauke da matar shi, yayin da ƙaton cikin da ke gabanta ke motsi da ƙarfi. Kallon ɗaya zaka mani ka fahimci ina cikin tsananin ciwo na naƙuda. Hannayenmu na riƙe da juna, azabar da nake ji bata hana na kalle shi cikin tashin hankali ba. Lokaci guda na hango tsananin damuwa a ƙwayar idonsa. Rintsa ido na yi da sauri, ina jin tsananin kunyar mijina. Duk da irin babban laifin da na aikata wa Alhaji Sagir, hakan bai hana sa nuna damuwa da kulawa a kaina ba. Na sake buɗe jajayen idanuwana lokacin da muka je ƙofar labour room ɗin da za a shiga da ni. Hannunsa a cikin nawa ya riƙe gyam yana kallon fuskata yayin da gumi ya jiƙa shi. Haba bawan Allah, ka saki hannun nata mana. Kana ganin fa ɗakin haihuwa za mu shiga da ita amma kana riƙe da ita. Tun ɗazu ana magana ka yi shiru. Sannan ɗakin haihuwar nan akwai wata mai haihuwar a ciki. Kaga ba daman ba don hakan ba ai tare za mu shiga da kai ciki, in ya so ku cinye juna saboda soyayya. Muryar wata attendant ta daki dodon kunne na. Na buɗe ido na ina kallon wacce ta yi maganar. A hankali na girgiza kai. Rashin sani ya sa ta faɗa haka, amma ni na sani babu wani abu mai kama da soyayya a tare da shi. Kawai tsananin tausayi na yake yi, amma abin da na aikata masa ya daɗe da goge soyayya ta a cikin zuciyar mijina. Muryar sa da na tsinkaya ta sa na yi saurin juyowa gare shi. Yana tsugunne gabana, yana jifa na da wani irin kallo da na kasa bambance ma'anarsa. Hannunsa ɗaya dafe da ƙirjinsa gefen zuciyarsa. Zuwa lokacin jikina ya riga ya gama mutuwa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo min. Harshe na yayi nauyi, sai na ji ina son yi masa magana. Ina son kaɗaicewa da mijina, ina tsananin so in roƙe sa gafara. Ina ji a jikina tamkar kallon bankwana nake masa, kuma ina fatan na mutu yayin haihuwa. Daga ni har abin da ke cikina bana son marayu. Cikin dasasshiyar murya ya ce, ki bar kuka kin ji ko Nadiya? Da yardar Allah lafiya lau zaki haihu kin ji? Ki daure ki yi ta addu'a, ni ma zan taya ki da addu'a kin ji matata? Na tsira mishi ido, hawaye na bin kumatuna. Ciwon da ke jikina bai kai wanda ke danƙare a zuciyata ba. Na girgiza kai a hankali ina faɗin, bana so na rayu SG. Bana so na ci gaba da haɗa ido da kai, dan Allah kar ka min addu'ar rayuwa, ka min addu'a Allah ya karɓi rayuwata. Ya ɗaura hannun shi saman leɓe na yana girgiza kai. Ba za ki mutu ki bar ni ba Nadiya, za ki fito mu ci gaba da rayuwar mu, za mu gyara komai Nadiya, komai zai wuce. Muryar su Ummi na na ji, don haka na kalli gurin da sauri yayin da na fashe da kuka ina kiran sunanta. Umma na, ki taya ni addu'a na mutu yayin haihuwa. Umma, bana so na rayu. Kafin su ƙaraso wani ciwo ya taso min. Na so na numfashi da ƙyar tare da rawar ƙafafu, wanda ya sa babu shiri aka shiga da ni ɗakin haihuwar. Umma na ta ƙaraso wajen cikin tashin hankali da ita da ƙanwata Surayya. Ta yi kan Alhaji Sagir da tuni ya soma baya-baya. Jiri na ɗibar shi, ya sulale wurin yayi zaman dirshan. Cikin firgici jikinta na rawa take tambayar Sagir, lafiya? Me ke damun ka? Na shiga uku. Menene haka? Kar dai ka ce min dan Nadiya na naƙuda ka shiga wannan halin. Haba dan Allah, kamar ba namiji ba, dan Allah ka daina haka. Bai samu amsawa Umma ba, ya yanke jiki ya faɗi. Umma ta dafe kai tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Hajara, me zan gani haka? Haba Sagir, me yasa zaka tashi hankalinka akan abin da ba kan ta farau ba, ba kan ta ƙarau ba, abin da kun shafa lokaci kuna tsimayen wannan rana. Surayya ta ruga a guje ta sanar da malamin asibitin halin da ake ciki. Cikin sa'a sai ga ma ɗaya daga cikinsu za ta shiga labour room ɗin. Don haka aka ɗauki Alhaji Sagir ɗin aka yi emergency da shi. Daga Umma har sai Rayya suka bar ƙofar labour room ɗin suka nufi inda aka kai shi, domin babu alamun numfashi a tattare da shi. Sai da aka ɗau lokacin tukunna ya farfaɗo yayin da hawaye ke bin saitin kunnuwan shi. Yana jin zuciyar shi tamkar za ta faso ƙirji ta fito. A hankali yake faɗin, why Nadiya, why, me yasa ne? Ina ma ina farin ciki da wannan haihuwar. Ina ma zan iya fidda sirrin da ke zuciyata na samu sassauci. Daga Umma har Surayya suna dai ganin bakin shi na motsi, amma babu wanda ya san me yake faɗa, sai dai ido da suke bin shi da shi sun yi zugun-zugun. Nurse na riƙe da hannuna, ina jin nishin haihuwa amma na gagara sakamakon bani da ƙarfi. Cikin tsananin faɗuwar gaba nake Tunanin halin da mijina yake nake yi. Haka kawai nake jin wani mummunan abu na shirin faruwa da mu. Wata nurse ce ta turo ƙofa riƙe da allura a hannunta. Yanzu baiwar Allah nan bata haihu ba, gaskiya ki yi sauri ki haihu ko kya ceto mijinki daga halin da yake ciki. Lallai na jinjina wa soyayyar ku. Kina naƙuda yana ciwo. Ciwo fa kika ce, Nurse Hadiza? Bai kamata ki faɗi haka gaban patient ba. Za ki sa jinin ta ya hau ai. Ɗayan nurse ɗin da ke riƙe da hannuna ta yi maganar. Kallon su nake na kasa magana. Wani nishi ya taso min, na riƙe hannunta gam ina kiran sunan Allah. Ina faɗin, idan na mutu ki roƙa min mijina gafara. Duk da abu ne mai kamar wuya Sagir ya yafe min abin da na aikata masa. Hankalinsu na kaina, ba sa ko saurare na. Ƙoƙarin taimaka min baby na ya fito suke yi. Cikin sa'a ƙarfi ya zo min, nishi ɗaya na yi, ɗan da ke ciki na ya fito, kuka yake irin na jarirai. Na sauke numfashi na rintse ido na gam, jikina sai rawa yake yi jin kukan jinjiri ya karaɗe ɗakin. Nurse Hadiza ta ce, alhamdulillah, ni ce zan yi wa Alhaji Sagir wannan albishir. Ƙila saƙon haihuwan nan ya warkar da shi daga ciwon da yake yi. Dan na sai akwai goron albishir mai tsoka. Bata jira mai ɗaya za ta ce ba ta fita. Jikinta na rawa na bita da kallo ina girgiza kaina. Zuciyata na tsananin ƙuna. A hankali nake faɗin, kar ki kai masa, dan Allah kar ku kai masa, ku yi mana allurar mutuwa baki ɗayan mu. Umma da Surayya na gefen gadonsa. Surayya ta zura masa ido. Tausayinsa sosai take yi. Ta san irin soyayyar da ke tsakanin Uncle Sagir da Aunty Nadiya. Ta san irin yadda yake ji da 'yar uwar tasa. Umma da ƙyar ta buɗe baki ta ce, kai yanzu Sagir haka zaka rinƙa yi kamar wani mace? Yau ni na ga abin da ya ishe ni bai ishi Allah ba, daga matarka na naƙuda ba ta da lafiya duk sai ka fita hayyacinka, kai da zaka yi mata addu'a, tunda ai abin farin ciki ne ke shirin samun mu. Murmushi Nurse Hadiza ta ce, na zo ne a bani goron albishir. Zumbur Alhaji Sagir ya miƙe, gabansa na tsananin faɗuwa. Ya sa hannu ya dafe ƙirjinsa, gefen zuciyarsa dafe harbawa da ke harbawa kamar za ta fito tsananin fargaba. Umma na ta washe baki cike da farin ciki, tunda na ganki cikin farin ciki da dariya na san ba a banza ba, ko Nadiya ta sauka kenan. Nurse Hadiza ta jinjina kai, ta sauka, ta samu ɗa namiji ƙato ƙosasshe kuma lafiyayye, yana nan sai kuka yake. Cewa nai ni ce zan zo in faɗa wannan albishir wajen babansa don in samu goro mai tsoka. Kafin ta ƙarasa magana tuni Alhaji Sagir yayi baya yana shaƙuwa, jiki na rawa ya faɗa kan gadon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sagir, Sagir, lafiyanka? Turo ƙofar aka yi, tawagar gidan su Alhaji Sagir ne. Ina yaya Sagir ɗin da Nadiyar? Cewar wata dattijuwa fara tas mai haƙorin maka, kallon surar jikinta kaɗai da fatar ta kasan akwai naira. Nurse ce ta shiga girgiza sa. Shiru ta ruga da gudu, bari na kira dokta bari. Bata jira cewar su ba ta fita. Kuka Umma take tana faɗin, haba Sagir, ya za ka yi mana haka? Abin farin ciki ya same mu kuma ka rinƙa yanke jiki kana faɗuwa daga albishir. Anty Nadiya ta haihu ne? Cewa wani saurayi da ke tsaye mai tsananin kama da Alhaji Sagir. Kasa magana Umma ta yi ta jinjina masa kai tana kuka. Likita ya shigo da sauri riƙe da abin gwada numfashi. Nan da nan ya shiga gwaje-gwaje, dukkansu da ke zagaye da gadon ciki tashin hankali suke da ka kalli fuskokinsu. Dokta ya ɗauki minti 10, gumi ya jiƙa sa sosai, ya zara abin da ke kunnensa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Likita, lafiya? Lafiya dai ko? Daidai nan aka gunguro Nadiya rungume da jaririnta. Aka shigo da ita ɗakin, dukkan su kallonta suke yi cikin fara'a. Hajja ta ɗaga hannunta sama ta ce, alhamdulillah, yau na ga gudan jinin Sagir, jikan farko a wannan dangi, sai dai ga ubansa ba lafiya. Gabana yanke ya faɗi ina kallon mijina da ke kwance babu alamar motsi. Likita ya gyaran murya cike da rauni ya ce, I'm sorry to say da abin da za ku ji. Likita, lafiya? Me ya samu Sagir ɗin? Daga albishir ko dai farin ciki ne? Umma na ta yi magana cikin ƙosa tana kallon Sagir da gumi ya karyo masa, idonsa a rufe. Ya rasu, zuciyarsa ce ta buga, hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Da sauri ƙanin Sagir ya cakumo dokta, ƙarya kake yi likita, ta ya zaka ce ɗan uwana ya rasu? Bai mutu ba. Ba kuma zai mutu a wannan halin da muke ciki na murnar ƙaruwa a danginmu ba. Nan ɗakin ya rikice, kakar Alhaji Sagir ta ƙarasa ta shiga jijjiga sa tana kiran sunansa. Kuka take yi tana faɗin, babu Sagir, Sagir ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin baƙar rana ce wannan? Ta juya ta kalli jaririn da ke hannun Surayya, ƙanwata, ta karɓe sa cikin tashin hankali. Hawaye na ɗiga a idonta yana sauka a fuskar jinjirin.
Wata irin ƙara na ƙwalla ina yunƙurin miƙewa, jikina sai rawa yake yi. Na manta da ciwon da ke jikina na haihuwa. Na nufi gadon da mijina ke kwance samɓal, na riƙo sa na cakumo rigarsa. Ka tashi mijina, don Allah ka tashi. Idan ka mutu baƙin cikin zai zame mun biyu. Ka tashi mu warware ƙullin da ke tsakaninmu. Ka tashi mijina, kar ka tafi ka bar ni cikin wannan hali da nake ciki. Na san kana jina, baka mutu ba Sagir. Idan wasa kake yi ka tashi. Ka ji ba zan jure wannan wasan ba, ka tashi. Jijjiga sa nake yi ina kuka, gashin kaina ya yamutsa. Na juya na kalli umma na da ta yi zaman yan bori tana kuka. Na kalli Surayya da ke rungume da jinjirina, wanda fuskarsa da na kalla ta yi min baƙi ƙirin. Wata irin tsanar kaina da jaririn ta rasu a cikin zuciyata. Jiri ne ya soma ɗauka na, nan na fara ganin duhu. Ina ci gaba da kiran sunan Sagir. Take na faɗi ƙasa sumammiya. Matashin saurayi ne da ba zai wuce shekaru 30 ba a duniya. Kyakkyawan gaske, ajin farko, yana zaune akan tabarma ya rafka tagumi. Mahaifiyarsa da ke riƙe da kwanon abinci ta shigo da sallamarta, ta zura masa ido, sam bai ji sallamarta ba dan bai amsa ba. Kai Sulaiman, yanzu tun ɗazun kana nan zaune ka yi tagumi, kai baka fita ba? Ka zagaya da Nafef ɗin ba, kai baka ci abinci ba, ga ka nan ne dai, tuntuni nake tambayar ka matsalarka da damuwarka. Hawaye ne suka zubo masa, ya girgiza kai. Ina ma zai iya faɗa wa inna damuwarsa, ina ma zai iya faɗa mata tashin hankalin da yake tunkararsa. Tsira mata ido yayi, hawaye na gudu a fuskarsa. Subhanallahi Suleiman, ya kake kuka? Ni na rasa gane kanka a wannan watanni. Kwata-kwata meye matsalar ka? Ka ki faɗa mun, ko kana da wadda tafi ni ne? Suleiman ya girgiza kai cikin kuka, bai san lokacin da ya ce ina cikin masifa inna. Masifa kuma? Innarsa ta ce tana ƙoƙarin ajiye kwanon da ke hannunta. Jikinta a sanye, sai lokacin ya fuskanci zancen zuci ne ya fito fili. Ya yi saurin share hawayensa yana sosa ƙeya. Am inna, na ce bari na zagaya da Nafef ɗin nan ko za a samu wani abu ko? Ina za ka? Baka faɗa min wace irin masifa kake ciki ba. Ka faɗa min wanda ya jefa ka a masifa. Ba ta rufe baki ba suka ji sallama daga inda suke zaune. Inna ta amsa. Cikin alhini wata matashiyar mata ta shigo. Inna, sai kika ji rasuwa Alhaji Sagir ko? Yanzun nan aka sanar, wallahi duk jikina a mace yake. Alhaji Sagir mai dala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Sagir dai da ke taimakon talakawa, inna ta ce jiki a mace. Wani fitsari ne ke neman zubowa daga wandon Suleiman. Cikin sassarfa ya soma gumi, jikinsa sai rawa yake yi. Wani takaici da kunci ke a zazzalar shi. Maganar matar ce ta katse sa, kuma an ce matarsa ta haihu yau ɗin nan, dan kamar sakamakon labarin haihuwar matar ne zuciyarsa ta buga tsananin farin ciki. Cikin zuciyarsa Sagir ya ce ko kuma tsananin baƙin ciki ba, ya sa takalminsa ya fita, ko ganin gabansa baya yi. Haka yake jefa kafarsa, tafiya yake yi tamkar mara hankali, yana surutai ba tare da sanin inda za shi ba. Sanye nake da hijab, hawaye ya gama wanke min fuska. Tun ina kukan fili na koma yin na zuci. Ina zaune babban falo inda gida cike yake damƙan da mata da ƴan uwa da dangi. Ina ɗaga kaina na yi tozali da makarar da aka sako mijina Sagir a ciki. Na miƙe tsaye cikin tashin hankali. Aka dire sa tsakiyar falo. Nan cikin gida ya kaure da kuka. Shikenan ta faru ta ƙare. Sagir, ka tafi ka bar ni a wannan duniya mai cike da ƙunci da takaici da duhun rayuwa. Na tabbatar alhakinka da haƙƙinka ba za su taɓa bari na in zauna lafiya ba. Yanzun ne lokacin da zan girba abin da na shuka. Tsit cikin falon, kowa na kuka, sai dai hankalin kowa na kan maganganun da nake yi tamkar zararriya. Kukan jaririn ne ya karaɗe cikin falon. Surayya ce rungume da shi ta nufo ni, idonta a kumbure, alamu sun nuna ta sha kuka. Anty Nadiya, ki karɓe sa ki bashi nono, sai kuka yake yi tun ɗazun. Hajja ta ce na kawo miki shi. Wani kallo na yi mata ina nuna ta da yatsa, jikina na rawa. Kar ki zo nan, kar ki tako inda nake. Bana son ganin sa, bana ƙaunar sa, bana ƙaunar haɗa fuska da wannan yaron wanda shine ya silar rabuwa da mijina, rabuwa ta har abada. Nadiya, kina hauka ne? Wane irin kalamai ne waɗannan? Kike jifan ɗan da kika haifa da shi? Ko zafin mutuwa ne ke neman haukata ki? Baki ganin ni'ima Allah ya yi miki, ya baki kuma ya karɓa ubansa daga gare ki? Girgiza kai nake ina kallon ummata da ke waɗannan furucin. Umma ba za ta taɓa gane masifar da nake ciki na sa kaina a ciki ba. Waigawa na yi ina kallon waɗanda suka zagaye makaran mijina suna yi masa addu'a. Na durƙushe a ƙasa, hannuna na rawa. Na yaye zanin da aka rufe farin shi da shi, ina kallon sa, hawaye na ɗiga daga idanuwana zuwa jikin shi, ina girgiza kai. Ban taɓa shiga tashin hankali da masifa irin yau ba. Yau Sagir ne kwance a ƙasa ya zama gawa. Na durƙusa na kwantar da kaina a jikinsa, ina tsananta rusa kuka. Sagir, na san kana ji na, ni ina ji a jikina tamkar baka mutu ba. Ba za ka mutu ba yanzu, kada ka bari a binne ka, a raba ka da ni. Sagir, na san kana ji na, me yasa ka zaɓi ɓoye sirrina? Me yasa ka zaɓi rufa min asiri? Gashi mutuwarka za ta bankaɗe asirin da ka rufa min. Tafiyarka rasa wani jigo ne na rayuwata. Sagir, ina tsananin son ka, idan ka tafi ka bar ni tabbas ni ma ba zan daɗe ba zan biyo ka. Dan ɗan da ka Dan da kaina zan miƙa kaina, zan hukunta kaina. Mari na ji an sauke min an ɗaga ni daga jikin gawar. Na yi taga-taga zan faɗi. Na buɗe idanuwa na ina kallon ta. Ke Nadiya, kin haukace ne ko kin zare ne kike waɗannan kalaman a duƙunƙune? Idan kin san akwai wani ƙulli a tsakaninki da Sagir, ki kwance sa tun wuri kafin asirinki ta tono kamar yadda kike ikirari. Ta ƙarasa magana tana zabga min wata uwar harara. Momi ce ƙanwar Abba na ta fusgo ni. Ina kallo aka ɗaga gawar Sagir ana Sagir sama aka fice da ita. Ina ɗaga.